Isaka Manzo, barka da warhaka.
Salamu alaikum, Abdullahi Isa, muna lahiya.
Kai dai tsohon ɗan majalisar dokokin jamhuriyar Nijar ne a jam'iyyar RDR Canji. Ya kake kallon wannan al'amari na girke dakarun ƙasashen waje a jamhuriyar Nijar bayan ficewarsu daga ƙasar Mali?
Zai maka tuni, shi dai wannan harka ta sojojin waje da suke shirin shigowa Nijar dangance da wata matsala da suka samu a Mali, ko in ce gwamnatin Faranshi da ta samu a Mali. In kuna tuni, ai tun daga Faranshi ne shi shugaban ƙasar Faranshi ya ba da sanarwar wannan sojoji za su shigo su kafa rundunarsu a Nijar.
Kana maganar cewa shugaban Faransa ne Emmanuel Macron farko ya tsegunta batun isowar dakarun Faransa a ƙasar ta Nijar. A hukumance, ba ganin cewa an karya doka a haka?
Kenan ko inda bai samu amsa ba ta bakin gwamnati, bai wannan magana. Sannan ce kuce da ya yi yawa da suka ji a cikin ƙasa, ita gwamnati ta fito da wani salo na siyasa na wayo na son kewayewa kundin tsarin mulkin ƙasar Nijar, don ba a so abu ta yadda kundin tsarin ƙasar Nijar ya tsara. Kundin tsarin ƙasar Nijar ta yi duk wata rundunar soji ta waje wadda za a kafa ta a ƙasarmu, dangance da ƙuduri na 169, wato sai dai an ɗau doka wadda 'yan majalisa za su amince da ita, su ba da damar gwamnati ta kafa wannan rundunoni na sojojin ƙasashen waje cikin ƙasarmu. Sun san da in suka bi ta wannan hanyar, abin ba zai yi tasiri ba yadda suke so. Sai aka fito ta wata hanya aka kewaye kundin tsarin mulkin ƙasa, aka yi amfani da wani ƙuduri na cikin kundin tsarin mulkin ƙasa, ƙuduri na 76, wanda yake ba dama firayim minista da aka naɗa, kahin ya fara aiki, in aka naɗa shi, sai ya yi wata sanarwa ta musamman ta yadda zai gudanar da mulkin shi gaban majalisa, ko ta amince ko ka ta amince. Sannan akwai abin da zai gudana. In ta amince, tunda suna da majority, amince za a yi, sai aiki ya gudana.
Akwai alamar gyaran fuska kenan a cewarka da ma karya kundin tsarin mulki, duk da cewa a gaban majalisar dokokin ƙasar ta Nijar ne firaminista zai gabatar da wannan mataki?
Wai gyaran fuska ce za a kawo ita wannan declaration ta politique general, ko in ce babban magana da shi prime minister ya yi zamanin da aka naɗa shi gaban majalisa, wa ita ce za a kama gyaran huska. Suka yi amfani da ƙuduri na 107 na constitution. To shi kuma wannan, in ka karanta ka yi lissahi, wato an saba ma dokar ƙasa.
A ƙarshe, ko me zaka ce ganin ta yadda wannan tsari ke ci gaba da samun suka a matsayinka na ɗan adawa?
Kar a yi abin da gobe za a ce kash, inda na sani. Kar siyasa ta sa a yi abin da ba shi da daɗi ga ƙasarmu. Sojoji na dama wanda suke zaune na waje, ba abu ba ta kan majalisa suka kafu suka zamna.
Isaka Manzo, godiya muke.
Allah Ubangiji ya hudda ƙasarmu daga cikin wannan matsayi mai wuya. Na gode, Abdullahi Isa.